Uwar gida, me ake girkawa ne?
Wallahi abinci ne nake haɗa, kuma gashi ban ƙara shi ba, ka fito zaka tafi.
To kuma abinci tun ɗazun, ko da yake ba damuwa. Kin san mu sojoji, mu abinci ba matsalar mu ba ne, saboda sai mu je daji mu yi wata 3 ba mu ci abinci ba. Eh, saboda haka kawai baki da matsala.
Haba mai gida, amma ya kamata aka bari a gama kanin sai ka tafi ko? Ka san ba na son kana sa abincin na 'yan waje, na 'yan talla. Ka san ba gyara suke yi sosai ba.
Karki damu. Ni nan da kike gani babu irin abun da ban gani ba, kuma babu irin abun da ban ci ba.
Na sani mai gida.
Karki manta, sai mu yi wata 3 ko wata 4 ba mu ci ba. Kuma haka muke shiga daji muke nemo abokin gaba, kuma muke tawaye da mu da su. Ehe. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki sa ranki a inuwa, karki damu. Idan na fita hanya na karya. Kin ji ko?
To shi ke mai gida, amma gaskiya wankan nan yayi kyau.
Ai ba ma ke kaɗai ba, kowa idan na fita sai ya riƙa faɗin gasajen kadangare can, gasajen kadangare can. Duk barikin mu gaba ɗaya idan na je babu mai ɗaukar diresin iri na.
Gaskiya ne, ai kayan naka yayi daidai da kuma wallahi yana da kyau kayan. Gaskiya mai gida kenan.
Allah miki albarka.
Amin mai gida. A lafiya.
Eh, Wannan naki kenan.
Na gode mai gida.
Yawwa.
A dawo lafiya. Allah ya tsare.
Amin, amin.
Me ji ka yi ka haɗa min kwan mana.
Ina zuwa, ina zuwa.
A'a.
Gaskiya ya ce mu.
Ka san muna sauri, akwai da za mu yi.
Eh, mai shayi. Sai oga, sai oga.
Gaisuwa.
Sai oga. Mai shayi tun zuwa ban shayi oga.
Eh, you. Ka tashi daga nan.
Ina ganin mutane na mai kyau.
Oga zai zauna, oga zai zauna.
Sorry, sir.
Sai oga, me za a sa oga?
Ya shayin na ke ne?
Lafiya lau ne. Me za a sa?
Ka zubo min shayi. Ka yi sauri.
Na nawa za a sa?
Kai baka san nawa kuke aikin naku ba ne sai ka rena mun wayo. Ha? Kana abin nan. Yi sauri da Allah. Da Allah, kar ya yi zafi sosai kuma kar ya yi.
Ba da. Ai oga, ai ku na daban ne oga.
Ai kai za ka faɗa. Shayin dai ba zafi ko?
Ba zafi oga. Sai ne oga. Sai oga.
Shayi na wasu.
Ba su da. Oga, wato ai kuna ƙoƙari a ƙasar nan sosai.
Ai ba ma sai ka faɗa ba.
Oga, na ce ya labarin Sambisa?
Labarin Sambisa ai in gaya ma.
Shaka ji suka yayi. Oga kenan.
Ai ina baka labari.
Kwarai.
Ba miya.
Mu nan da kake gani, in dai gwagwarmaya ce, maganan gwagwarmaya. To daga ka zo garin mu kawai ka kai ƙarshe.
Ina jin ka oga.
Saboda zan mu yi wata 3, 4, 5, daidai da kuli-kuli ba za mu samu mu sa a baki ba.
Eh?
Akwai lokacin da aka tura mu Maiduguri, akwai wani daji ana ce mai Sambisa. Da Lagos, da Port Harcourt, da Sokoto su suka sa dajin tsakiya.
Eh eh.
Can muna tafiya neman barayi muke, muna neman 'yan Boko Haram. Wata 4 ba mu ci abinci ba sai muka haɗu da gonan biredi.
Ba.
Amma oga, a teburin mai shayi ko?
What? You are very stupid. Are you mad?
Sorry sir. Gonan biredi.
Gonan biredi.
Ka ce shi yasa a kwanaki na ga ka daina zuwa, na ce to ina oga ya ce an je tafiya.
Yakin muke ba dare ba rana. Amma na ce ka riƙa kiyayewa ma. Saboda ko ina yanzu an baza mu. Ni nan ma da kake gani saboda na kai shege. Na kai shege. Yau.
Sai oga. Sai oga.
Ba ma na san ka ba, da ni ma na kare ma gaba.
Oga, na ce ko? Wato ita wannan gonan biredin da kuka shiga.
Eh.
Dama ai gonan kakana ce. Lokacin a can muke shayi.
Shine da Boko Haram suka kore mu sai muka dawo nan, shine na buɗe shago a nan. Eh, ai haka aka yi, oga.
Kai duk ubanka dun ka rena mun wayo, can dajin da muke zuwa mu karan kanmu da muke shiga daji, ka ce mun gonan biredi na kakanka ne? Are you mad? You are very stupid.
Sorry, oga.
Ni da my friend.
Ya haƙuri, oga.
Easy, sir. Hello. Hello.
Wannan mai shayin naku, ku gaya mai fa ya kiyaye fa. Ni za ka makarya ka ce wai wai.
Easy, officer, easy, easy, sir. Ciao.
Ba damuwa.
Easy, sir.
Amma wallahi ka kiyaye.
Yes, sir.
Shayin ma an fasa sha, kuma kuɗin ba za a ba da ba. An kiya baka kuɗin. Na ce an kiya baka kuɗin. Aikin banza, aikin wohi. Sai ana muku abunan sai ku zo ku riƙa rena mutane wayo.